To waɗansu suna ruɗan mutane ko suna son su ruɗi jama'a da cewa malam baya daga cikin waɗanda suke kiran 'yan ƙungiya 'yan bidi'a. Ana jin, kuna jin su suna faɗa haka ko? To yanzu za mu ji me ya malam ya ɗauke su 'yan ƙungiyar 'yan izala ɗin da suke ƙoƙarin karewa. Bari mu ji. Ga zan buɗe wurin wannan karatun ne mu yi shimfiɗa da shi kansa malam, shimfiɗar da ya yi lokacin da zai ƙaddamar da darasi akan wannan matsala. Za mu sa a ji yanzu.
Lokacin sarki da ya tara mu a daidai wannan lokaci a majalisi mai albarka, a muhadara mai albarka, wanda za mu tunasar da 'yan uwanmu menene musulunci ya ce game da ƙungiya da kuma ƙungiyanci.
Ana speaker.
Ga watan 6, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wasallam shekara 2004. Abubuwan da za mu faɗa a nan, muna fata za su zanto ko da mutum bai da karatu, bai da ilimi, inda yana da hankali da tunani da ɗan wa'ayi, ya kamata ya san meye matsayin ƙungiya, meye matsayin ƙungiyanci. A ce dai kana da ɗan hankali da tunani, ya kamata ka gane meye matsayin ƙungiya. Don akwai abubuwan da za a faɗa kusan inda mutum yana da hankali da tunani, a guje hankalinsa zai kama, tunaninsa zai kama, ba sai an kawo masa waɗansu dalilai masu yawa ko masu girma ba, don abu ne wanda yake a fili yake rayuwa a cikinsa. Ya zama shi jiyau ne, ganau ne, zai iya ma biyo wani labari akan abu da ya ji da kuma ya gani. Dalilan da ya sa muka ce za mu yi binciken matsayin musulunci game da ƙungiya da ƙungiyanci shine wato abubuwan da suke daɗa tasowa a daidai waɗannan lokuta, wanda waɗannan abubuwa suna da ban mamaki ƙwarai da gaske. A ce mutum musulmi mai sallah, wanda ya da annabci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya yadda addinin musulunci ya cika tun manzon Allah yana raye, ya yadda cewa manzon Allah shine abun koyinsa kuma shi aka aiko masa, amma yana wasu tasarrufi, yana waɗansu tasarrufi da sunan ƙungiya da ƙungiyanci, sai abu ya baka mamaki. Ka ce shin an yi jifa da Ƙur'ani ne, an yi jifa da hadisi ne, aka ɗauki ra'ayi aka sa a gaba, ya zanto shi ne ake bi, ko kuwa a'a Ƙur'anin ana aiki da wani sashi ne a bar wani sashi, ya zama kenan afa tu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd, kuna imani da sashin Qur'ani, wani sashi wanda bai dace da ra'ayin ku ba, ku kafirce wasu, ko me yake faruwa? Don haka muka ce ya kamata mu sake darasi, muhadara ta musamman akan matsayin ƙungiya da ƙungiyanci, don mutane su gane inda aka sa gaba, don kada a halakar da mutane, a kai mutane ga halaka su ga faɗa akan abin da ba shi musulunci ya ce a ba. Mutum ya riƙa kumfan baki yana jijin wai akan ba shi aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa ba. Ka bar abu da aka aiko manzon Allah da shi, ka kama abu da waɗansu suka ƙirƙiro maka, suka dasa maka, har ma ka fifita shi akan abin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa. Wannan dalilai ya sa muka ya dace yi darasi akan abin da ya shafi ƙungiya da ƙungiyanci. Me ya matsayin ta a musulunci? Shin manzon Allah ya yi ƙungiya? Shin sahabbai sun yi ƙungiya? Waɗanda suka biyo baya irin su Buhari, su Muslim, su Abu Dauda, su Tirmidhi, su Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, Imam Thawri, Imam Auza'i da sauransu, salafu salih sun yi ƙungiya? In ba su yi ƙungiya ba, yaya addinin su yake? Sahabban nan da aka dinga musu albishir da aljanna irin su Abubakar, su Umar, su Usman, su Aliyu, su Abu Ubaida, su Abdurrahman, shin yan ƙungiya ne? In ba su yi ƙungiya ba, me suke aka musu albishir da aljanna? Me suke yi? Nan muna so mu dawo da hankalin tunanin mutane ne. Muna magana wanda mai hankali ne. Ba ma magana da wawa, ba ma magana da figekke, ba ma magana da wanda kaucin ƙungiya ya shige shi wanda ba zai iya dawowa daga kaucin ƙungiyar nan ba.
Muna magana ne mai hankali, mai insafi, mai adalci. Ka ba da hankalinka da tunaninka. Waɗannan rukunin al'umma da muka ambata, ‘yan ƙungiya ne? In ‘yan ƙungiya, wace ƙungiyar ce? Ƙungiyar ka ce? Ƙungiyar ka ce? Addinin da suka yi kafin a yi baban baban mai ƙungiyar ka, ya matsayin addinin su? Ya matsayin addinin su? Waɗannan abubuwa, insha Allah, za mu tattauna su a wannan majalisi, za mu kawo dalilai wurare da dama, za mu ambaci shin kowace ƙungiya da ake gabata da take so ta cimma ne, sannan kuma da wani makami take faɗa wajen cimma wannan abun nata. Shin ƙungiya tana kama da yahudanci ko ba ta kama? In tana kama ta yi magabata mai suka ce game da ƙungiya, irin su Imam Malik, irin su Imam Ahmad, da irin su Ibn Taymiyyah, mai suka ce game da ƙungiya? Insha Allah duk za ku faɗi shi a wannan majalisi. Sauran kuma alabashi, in wani ɗan ƙungiya ya gaba da ya bari za a ci ma ya sai kawo ne ne wani kuka kawo. Ko ya kira muƙabala kai duk ya bayar da za su. Ya sai kira muƙabala kan ƙungiya. Ya ce a bayar muƙabala ko ya kawo da gidansa. A gaban jama'a, a wajen koyi. Ba abin da ya kamata kenan, wanda ya kamata kenan. Da haka dai mutane da gari ko kan gari ya gaskiya. Da farko za mu kawo ayoyi da hadisai waɗanda suka nuna wajibcin haɗuwa kan Alƙur'ani da barin ƙungiya da barin rarraba. Da abin da za mu fara kenan, shi ne zama kamar introduction ɗinmu, zai zama muqaddima na ayoyi da suka yi magana kan haramcin ƙungiya da wajibcin haɗuwa a kan kalma la ilaha illallah Muhammadu rasulullah da kuma musulunci. Sannan kuwa za mu ambaci sunan da Allah ya ambace mu da su. Mu ga shin daidai ne a shari'ar musulunci ka bar sunan da Allah ya ambace ka da shi, ya saka maka, ka bar wannan sunan, ka yi watsi da shi, ka yi jifa da shi, ka ɗauki sunan da waɗansu kanti kanti suka saka maka. Wai a ce su Allah ya saka musu a Qur'ani, Allah ya kira mu musulmai ko bai kira mu ba? Ya kira mu mu'minai ko bai kira mu ba? Ya kira mu bayansa ko bai kira mu ba? To wai daidai ne mu bar waɗannan sunan nake, mu ɗauki sunan da waɗansu kantai suka zauna suka yi bikin sa wannan sunan? In mun yi haka, mun yi biyayya wa Allah, mun yi adalci wa kanmu, mun fifita maganar Allah akan maganar wasu ko maganar wasu ka fifita. Kai ne hankali ka je kai tunani. Kai ne hankali ka je kai tunani. Allah ya kira ka musulmi, Allah ya kira ka mu'mini. Bai kira ka ɗan salula ba, bai kira ka ɗan izala ba, bai kira ka ɗan gajiya ba, bai kira ka ɗan shirkin lahi ba, bai kira ka tabligi ba, bai kira ka ikhwani ba, bai kira ka ahmadi ba, bai kira ka kashabandi ba, bai kira ka hakuki ba, bai kira ka ikhwani ba, bai kira ka Tijjani ba, bai kira ka kadiri ba. Duk kabar suna da ka da hayaniya kalma kai kuma ba ya kai. Akan sama da kai zo da jinin wani. Yes, da kai zo da jinin wani. Za ka iya cin mutuncin wani, za ka iya walakanta wani. Akan waɗannan suna da duka wanda ko da ubannin ku saka, in hiya illa asma'u sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Ko da ubannin ku ne kuka waɗannan suna da ba Allah ne saka ba. Ba suna kowace ƙungiya Qur'ani, ba suna kowace ƙungiya hadisi, don kuma ku kawo. Za ku sunan izala a Qur'ani, za ka ba mana izala. Ko a hadisi ku kawo. Ku kawo wurin kuna bin kuwa shi. Yan ba ku kawo ku ɗan bidiya ne, kun yi kami addini. Kun zo da wata kishiya. Kun zo da kishiyar musulunci. Allah ya ambace ku suna musulmi, kuka yi ko za ku wani suna. Kun zo da wata Allah da kishiya. Wata Allah da sunan musulunci kuka canja kuka kawo na. Musulunci bai muku ba. Sunan da ba za da shi bai yi ba, wanda Qur'ani ya zo da shi bai yi ba, wanda hadisi ya zo da shi bai yi ba, za ku yi kun zama da bidiya ta cikin bidiya.
A kun ji ko wanda suke cewa malam bai taba cewa ai izala bidiya ba ne. Kun ji a bakinsa ko?
Wannan ba shi muke da shi ne topic ɗin ba ma. Insha Allah, malam kun ji yayi mukaddima. Wannan mukaddimar ita ce mukaddimar mu, kuma kusan abubuwan da ya tattauna cikin wannan ɗin za mu tattauna wasu daga cikin su da kuma wani ƙari wanda muka samu daga baya. An gane ko? Za mu yi magana akan matsalar, wato umarni da Allah ya mana kan mu haɗa kai ga baki ɗaya musulmi. Umarni ne na Allah. To za mu ga kawo dalilai kan wannan umarnin, wajibcin haɗin kan haɗuwar musulmi baki ɗaya a ƙarƙashin me? An gane ko? Sannan za mu kawo maganan hani da aka yi na rarraba, don kawai an yi umarni da a haɗu kuma an yi hani a rarraba. Wace irin rarraba? Za mu kawo bayani. Sannan kuma za mu kawo bayani akan barrantan da Allah da manzansa suka yi daga dukkan ƙungiyoyi. Allah da manzansa sun barranta daga dukkan ƙungiyoyi. Shi ma za ka kawo magana akan wannan. Kuma mu sani cewa sunna ita ce musulunci, musulunci shine sunna, ba ƙungiya ba, ba ɗariƙa ba. An gane? Sannan kuma za mu kawo bayani in lokaci ya bamu kan matsayin mutum ya riƙa abota ko ya riƙa ɗasawa da ɗan ƙungiya. An gane ko? Meye matsayinsa? Meye malamai suka faɗa? Sannan kuma da batun sa suna, wanda malam ya ɗan yi bayani a kai cewa ka bar sunan da Allah ya sa maka na musulunci, ka sa kanka wani suna, Batijjane, ɗan Izala, ɗan Naƙshabandiya, ɗan Halittiya, ɗan Imbabiya, ga sunan dai sunan naki, in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum. To, bari mu fara da na farko, shine umarnin da Allah ya mana kan mu haɗa kai gaba ɗaya. Wannan ayoyi an sha kai, har su ma waɗanda suke ƙungiyar suna karanta waɗannan ayoyi, amma ba sa fassara su yadda ya kamata, saboda cin amanar ilimi. Suna karantawa, suna, Allah ya umurce mu, Allah madaukakin sarki ya umurce mu kan mu riƙa haɗin kai, mu zama, mu dunkule, mu zama al'umma ɗaya, kuma ya hana mu rarraba a cikin ayoyi da yawa na Qur'ani. Haka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana umurni da mu haɗa kai, mu dunkule, mu zama al'umma ɗaya, kuma ya hana mu rarraba a cikin hadisansa masu yawa, wanda za mu kawo kaɗan daga ciki. Allah yana cewa, "Wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu." Kowa ya san wannan aya, cewa ku haɗu akan igiyar Allah guda ɗaya, ita ce mai musulunci. Wala tafarraqu, kada ku rarraba. Farraka ɗin nan ita ce ta ƙungiya. Ayi ƙungiya ƙungiya, shine ce kada ku yi ƙungiya ƙungiya, ku zama dunkulalliyar al'umma ɗaya tak, ba ƙungiya. Sannan Allah yake cewa, "Wa ati'ullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum." Yace ku bi Allah da manzansa, ku yi masu da'a, kada ku yi jayayya. Jayayya me? Shine ka fita akan hanyar da ake kai, kai ka kirkiro naka. Dole jayayya ta sai tsakaninku. Da zarar wani yayi ƙungiya, kuna tafiya tare da ƙungiya, kuma ƙungiyar nan ba ta da hujja a Qur'ani, ba ta da hujja a hadisi, kai kuma ka san wannan ba hujja, ai ba za ku tafi tare ba. Kaga an samu rigima, an samu saɓani. Sai ce idan kuka haka za ku yi rauni, rauni zai same ku. Yanzu me al'umma musulmi take ciki? Tana cikin rauni saboda ƙungiyoyi sun yawa. Ƙungiya ƙungiya, wannan ƙungiya tana jin haushin wannan, wannan ƙungiya tana jin haushin wannan, wannan ƙungiya tana sukan wannan, wannan tana sukan wancan. Haka ake ta tafiya, ana jin haushin juna saboda me? Ƙungiyoyi. Allah ya ci gaba da cewa, "Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi." Yace wannan wasiya ta dunkulewa zama al'umma ɗaya, ba wai kan manzo Allah aka fara ba, duk annabawa sai aka musu wannan umarni tun da kan Annabi Nuhu, sai ka umarci al'umman ka su haɗu, su dunkule, su zama al'umma ɗaya tak, kada su rarraba. An yi, an faɗa wa Annabi Musa, an faɗa Annabi Isa, shi manzo Allah shi ma an faɗa masa, ku haɗu akan igiyar Allah guda ɗaya, kar ku rarraba. Haka nan kuma Allah ya ci gaba da cewa wala takunu minal mushrikin, kar ku zama minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an, irin waɗanda suka yi ƙungiya ƙungiya a addininsu, suka zama ƙungiya ƙungiya. Su ne waye? Yahudu da Nasara, har da masu mushrikai. Su ma mushrikai a da za ka ba daidai ba ne. Duk mai kawo haka? Ƙungiya. Amma inda kowa na kan musulunci ba, shi da an huta. Shi ne hablullah ɗin. Kuma Allah na cewa inna hazihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Allah ya ce al'umma, wannan al'umma, al'ummar kuɗin na al'umma ɗaya ce tak. In dai ku musulmi ne, to al'umma ɗaya ce. In dai ku musulmi ne, al'umma ɗaya ce. Kuma ni Ubangijinku ne, ni ɗaya. Ana son dunkulewa, an ga Allah shi ɗaya ne. Ana son kuma duk masu bautar Allah su zama duk dunkulalle mutum, al'umma ɗaya dunkulalliya, masu bautawa Allah ɗaya mahalicci. An gane ko? Yace ku bauta mini. Amma da ƙarshe mai faru? Yace wa taqatta'u amrahum bainahum kullu hizbin bima ladayhim farihun, kamar yadda muka kawo. Sai Allah madaukin sarki ma baya ga waɗannan ayoyi na hani da umarni, umarni da haɗin kai da hani ga rarrabuwa, yin ƙungiya ƙungiya, sai ya ce inna Allah azza wa jalla adda tafarruqa wal ikhtilaf azabun min indi. Yace Allah bayan ya hana rarrabuwa, sai ya ba mu labarin cewa shi rarrabuwan nan, ita rarrabuwan nan ma da ake yi, Allah ne yake azabtar da mu da rarrabuwa. Azabtarwa ne daga Allah. A azabtarwa ne mai tunda yake ƙungiyoyi suna faɗa tsakaninsu ko ba sa faɗa. A nan ma mun gani ƙungiyar Izala ba su yi faɗa ba tsakaninsu, ba su yi soke-soke ba, ba su ɗauki makami akan junansu ba. Amma ba musulmi ba ne? Musulmi ne ya, musulunci ne ya sa su faɗa ko ƙungiya? Kaga Allah ya gaskiya, Allah ya gaskiya. Shi ne ke cewa qul huwal qadir ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'a wa yudhika ba'dakum ba'sa ba'd. Allah yana cewa shine mai iko akan ya aiko muku da azaba ko daga sama ko daga ƙasa. Kuma sannan ɗaya nau'in na azaban shine ya ku zama ku rarrabu zuwa ƙungiya ƙungiya. Wannan ma azaba ce daga Allah, domin abin da yake sa ka kafa ƙungiya son zuciya. To son zuciyar da ka bi, sai Allah ya azabtar da kai da rarrabuwa, da raba kai, da barin al'ummar musulmi, kuma ka riƙa faɗa da yawanka musulmi, saboda ka rabu da su, ka kirkiro, ka ɗauki naka tafi, taka tafiyar, kuma kana ganin ita tafi. To haka dole za ka samu gaba da wanda ba sa tare da kai. Alhali kuma gaba tsakanin musulmi haramun ne. An gane ko? Yace a wayannan ayoyi dukkansu a taƙaice suna magana ne kan wajibcin dunkulewar al'ummar musulmi waje ɗaya da kuma hana rarrabuwa zuwa ƙungiya-ƙungiya kowace iri. Mun fahimta? A hadisai manzala kuma, a manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha yarda lakum salatan, har zuwa inda yake cewa fa yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'an wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah madaukakin sarki ya yarda da abubuwa guda uku. Daga ciki a ƙarshe ya ce bauta masa, kar ku yi masa shirka da komai, sa'annan me?
Yace ku yi, ku dunkule, ku yi riko da igiyar Allah, shine musulunci, kada ku rarraba, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaman ƙarin fasara ne ga ayi da ta gabata da muka kawo cewa wa tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kuna fahimta jama'a? To mun yi magana akan da mun ce za mu yi magana akan wajibci na haɗin kai da dunkulewa waje guda da kuma hani ga rarraba. To meye matsayin ƙungiyoyi a addinin musulunci? Yau za mu shiga a wato bara'ar Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama akan ƙungiyoyi. Allah da manzansa sun barranta akan da ƙungiya. Za mu fara da hadisi wadda Ummu Salma, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ruwaito, tana cewa ala, tace ku saurara, inna nabiyyakum, annabinku, waye annabinku? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kad bari'a, ya barranta, ba shi ba ku, mimman farraqa dinahu wa hatazaba, ga dukkan wanda ya bantare daga cikin addinin nan na musulunci yayi ƙungiya. Allah manzala sallallahu alaihi ya ce a ita Ummu Salma ka tace manzo Allah ya barranta daga wanda ya bantare daga cikin tafiyar musulmi yayi ƙungiya. Allah ya barranta da shi. Bai a manzo Allah ya barranta da shi, ma ya barranta ba ruwansa da shi, ba cikin tawagar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta karanta wannan ayan ita ma, wato kyan so ta nuna cewa wannan hadisi, wannan asar din